Malam, tana da kusan alaƙa da wadda aka kama amsawa. Ya ce, na kasance sojan sama, wani lokaci mukan fita aikin shawagi a sama tun asbahi, ba ma samun mu dawo wurin da muke zama sai kusan ƙarfe 3 na rana. Ya ya kamata in yi salloli na, musamman sallah asbahi?
To ita sallah ko yaƙi ake yi ana yin ta, ba wai shawagi ba. Shawagi ba shine yaƙi ba. To ko a cikin yaƙi ake yi, Allah ya ce in khiftum farijalan aw rukbana. Idan kuna cikin yanayin tsoro, halin tsoro, to ku yi ta ko kuna tafiya akan kafa ko kuna tafiya akan ababen hawan ku. Wato ko kun fuskanci alƙibla ko ba su fuskanci alƙibla ba, kamar da zuwa hadisi mustaqbili alqiblati aw ghayr mustaqbiliha, ko kuna fuskantar alƙibla ko ba ku fuskantar alƙibla. Abin da dai ake buƙata shine kada ka bari sallar ta wuce baka yi ta ba. Saboda ko a sama kake, wani uzuri ya sa dole ku tashi sama ku yi shawagi a sama, in asuba ta yi za ka yi koda da ima'i ne. Kana zaune a inda kake, za ka shiga daman da tsarkinka da komai. Saboda ka yi ima'i, ka yi kabarbarinka tare da rasana kanka ƙasa gwargwadon yadda zai nuna maka ruku'u, sannan ka zo sujjada ka yi ƙasa da shi sosai, ka ɗago ka ci gaba da dukkan abubuwan da ake yi a sallah har ka gama. Saboda ita sallah ba a barin lokacin ta ya wuce a kowane hali ake. Idan har a lokacin da abubuwa ya rikice, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yaƙi ya rikice to kawai ku yi ishara, ku yi abin nan. So za ka iya a cikin jirgin ka, ba lalle sai ka bari sai ka bari ba bai da ce ka bari ba sai an sauka ka haɗa kai. Na'am.